Da ya ce musu bai iya iyawa na abu za su komai ba za a ba su ba an tashi, amma su bari yaran bai.
Kamar yadda dai aka yi muku alƙawalin cewa za a buga damben ₦50,000 tsakanin shi mai ƙarfin taye da sarkin dambe garkuwar Cindo a gidan dambe ciyaman ɗan malikin Argungu. Ga alama yi sarkin dambe garkuwar Cindo ya rotse don ba a gane shi ya shigo cikin gidan wasan ba. Har wasan ga yana an riga an juya shi ya koma tsakanin mai ƙarfin taye da shagon bahagon gundumi na ɓangaren Jamus. Ga dambe nan dai ɓangaren kudu da ɓangaren arewa Jamus ake wannan ɗauki ba daɗi. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan dambe ciyaman da malikin Argungu a cikin garin Ogere.
Dambe tsakanin mai ƙarfin taye da shi da shagon bahagon gundumi. Ta ga da kariya Ubangiji Allah.
Wai ka in bai nan ba mi za ka bashi ba. Kai ba ga in bai nan ba mi za ka bashi.
Ga damben nan. Shagon bahagon gundumi daga ɓangaren Jamus a lokacin da ke ganin mai ƙarfin taye. Ga damben nan cikin ya riga fada. La hawla fi sha'atin lahi.
Kai dambe, ga dambe na dai, ga su nan dai suna bakin dambe, ga su nan suna ɗauki ba daɗi. Mai ƙarfin taye. Ga dambe nan dai ana cikin turmi na farko har ila yau. To, subhanallahi, wallahi mai ƙarfin taye ya yi muguwar ɗauka, ya halaka shagon bahagon gundumi yanzu yanzu a gidan dambe ciyaman na malikin Argungu a cikin garin Ogere. Ga dambe nan an taka tsakanin shi Bahagon Ɗan Jamilu, shine mai gajeren wando, shine daga ɓangaren arewa Jamus, shine Bahago. Sai shi Shagun, Shagun shine mai gajeren wando baki, shine Badame, shine daga ɓangaren kudu. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan dambe ciyaman da malikin Argungu a cikin garin Ogere. Ga dambe nan dai.
Allah ya kawo ta, amma kuma a tashi a kai. Wallahi idan ka ce kana jiran bugun ka wahala, in sai buga ake samu. Ka tambaye shi sama 1000 ƙasa 500, babu jira. Faɗuwa guda ce.
Allah Ubangiji ba mai rabo sa'a. La hawla fi sha'atin lahi. Ciniki ya riga fada eh. La hawla fi sha'atin lahi.
Na da zama tarnaka ta hawan.
Eh. A la hawla fi sha'atin lahi wa qawli bugu kamata. Wallahi sai kai da gaske. Ni ya samu gobe cikin shi da
Idan Allah ya kai mu gobe, Alhaji Audu na gayyata ajin sa a nan gidan gobe Lahadi. Idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu ya ba mu dama, Alhaji Audu da wanda ya samu su dambe da wanda bai samu ba, Alhaji Audu ya gayyata maza da mata gaba ɗaya na garin Ogere da kewaye.
Haka rana aka
Gobe idan Allah ya kai mu akwai ajin Alhaji Audu a nan gidan.
a wannan gida
Ko kuma yan dambe, kun san kun ciyo bashi wancan sati rana Lahadi da muka je Ibafo.
da gaishe ka ɗan Jamilu, gaishe ka.
Eh, da safe.
La hawla fi shatin lahi. Wallahi shago, wallahi sai kai da gaske a raba biyu mana. Ina samu gwamnati cikin shi kasa da hankalin mai ƙarfi tashi bana aiki guda uba ayyo ai gobe jibira goye gaza ya aka yi haka. Wallahi jama'a ga naku, kudawa ga naku. Targaɗe kariya Ubangiji Allah kare faɗuwa, Ubangiji Allah ƙawata, amma kuma a tashi a kai. Idan sabu gwamnati cikin shi kasa da hankali mai ƙarfi ya kai ne haka.
Ba ruwanka da tsohuwa ne sai ka ga wuri na Jamilu.
Yaro bari uban ɗan kai wai wallahi wallahi ba ga ɗan Jamilu ya ce magana banza ce.
Agogo mai cika aiki. Ba ruwanka da tsohuwa ne, ita bugu ne.
Wallahi wallahi ta ba roshi oda ce ya ɗaga hannu. Eh,
Ga abin bawar suke da tofa wallahi.
haka.
Akwai damben kuɗin da za a yi tsakanin ɗan Burtsalle da Shagon Alu Zundumi.
Sai yanzu 2,000 a za a yi shi.
Na ban soja ƙare. Na ɗan oda, oda.
Wato ƙazamar kudu ne da kudu wato ba ta yanka na da Audu ko ba ta wanki ko ba ta
Kun ga ki ba ka kuɗewa ba ta kitso mata wancan hauke can ku caka.
wallahi wallahi.
Ta.
Wallahi kuna wannan kai saka saka wallahi
Ico, ico. Ba a bai ba da kuma ne wata bugu ne.
a kuna wannan kai gashe ka gashe ka la hawla fi wallahi ba garin ku guda ba.
Ba don haka na ba.
Wallahi ku yake kai da mu ne.
Eh, wannan Argungu wannan mato kaga akwai nisa.
Eh, wallahi sai alama ta lu na sabu guda cikin sai da hankali mai
Kai
Ibana,
ƙarfi wuta faɗi.
A wani shan a'a. Ku ba shi ruwa mana, hura ubanka, ko kai kana yin haka. A'a, dan ruwa yayi. Ko wai jiwa. Garkuwan sarki ɗan damben dukan duwawu.
Shi ya san daɗin kuɗi. Ta ga tabbar da an sake dawowa.
Wallahi ko yadda ba ku in kuna zuwa ku yi dambe, ku je ku yi dambe. Tun yaushe an ka samu da kuɗin nan? Tun yaushe an ka samu da kuɗin?
akwai data kuwa?
Ta tambaye shi, a tambaye shi.
A can da hagon yaro.
Aure ba da ana da dawa.
Shagon BC.
Ta dan Bahago Maru daga ɓangaren Jamus tsakanin shi da shida shagon BC. Ciniki ya riga fada targaɗe kariya Ubangiji Allah kare wani Ubangiji Allah gata amma kuma ta sha kai shegiyar mota ɗauki da kayan wazi. Gashe ka, gashe ka, gashe ka ka a san Bahago Maru. Wallahi wallahi sai ka da gaske da BC.
To ga ne ya shaye daga nan kawai.
Wallahi uku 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 gashe ka. Uba gaishe ka shata na Abdulhamidu amma na burgewa da sarkin yaƙi.
Banka ke.
Wallahi sarki ya riga fada wai ba shi ɓanna aiki ya yi hannu babba.
Ya ɗan bankaran nan ƙara yin dambe. Eh, ɗan bankaran ƙara yin dambe a kura oba.
An sake dawowa daban sarki ya sake dawowa.
Ba ni yin ƙara yin dambe. Mu ai
A kan ba mai aka yi haka wani lashe wa bisi wai aka yi haka.
Duba za ka yi. A saki, a saki, a saki, a saki.
ba
Ruwa ɗan dambe in za ka faɗa uwanka ruwa ba dole ba ne sai ya isko ka.
ba bai kamata kuna bari ba Allah.
Ko ba haka ba yana buƙaci.
Wannan neman tsakanin autan Bahago Maru.
A ni bai kama ni ba wallahi.
To autan Bahago Fafa idan an gama wannan dambe sai kai da kai da ɗaya lasukido.
Ko wannan ai bai kama kai. Mu da BC kan iya babu dambe an wahala.
Ɗaya lasukido ku gyara.
Ku je su, ku riƙe su.
Autan Bahago Maru shagon bisi ta gaɗe kariya Ubangiji Allah ya kare. Faduwa Ubangiji Allah ya kawo ta amma kuma La hawla fi sa'atin lahi ciniki ya riga fada. Gashe ka shagon bisi, gashe ka. A tabba hagu mara aka yi ne haka. Faduwa guda ce, wallahi faɗuwa guda ce.
Yaro ko ka kila fura sai ka je ka tambaye shi. Ka tambaye shi mana. Wala uban nan kai. Kai. Tashi ba na aiki ko ka bai saba ba. Wallahi zai kare gaskiya aka ne haka. Gaishe ka. Wani aka ne haka har sai mana. Ayi yawa a sake haka haka ne aka gaban nan. Haka ne aka yanta. Haka ne aka yi wannan gaba. Ana shuwa. La hawla fi shatin lahi tilki ya riga fada. Haka ne ba da malike mutar gungu da ke cikin gare gare. Ana babata wannan dambe. Tsakanin akwai Bahagon Manu daga ɓangaren Jabo, Shagon Bisi daga ɓangaren Kudu. La hawla fi shatin lahi. Na nasa da buroka kallo. Wallahi ya gone. Ya riga ya gone. Ya gone. Ya gone. Kai ma ka tashi. Wallahi idan ka ci kana jiran bugu kawo wahala.
Kai ke nuna fa gabatin baba Ibadan.
Wala uba kai. Haka dan ba haka suki da laki amanar sarasa gaishe ka na yalo. To ga dabban nan ciniki ya saka fada. La hawla fi shatin lahi. Ga dabban nan, ga dabban nan, ga dabban nan an riga an taka. Ga dabban nan an riga an taka. Ka tambaye shi mana wani ya tashi wani ya dangana wai a sake haka nan mana a komai haka nan a sake tare nan. Wallahi ka ce kana duka hala ka saka a taba haka maru ka saka shawa bisi ka saka ka saka ka saka.
Kai.
Wallahi bugu da cikin shi ka tara haka nan mai wallahi sama da mu da kasa yi araba bi mana ka saka ka saka ka saka haka cikin da mana wallahi ba jira.
Kai ce. Ila uba.
Kai sun geru sun geru eh sun geru kudaga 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 kisa zuwa
Gaskiya dan nan ga ba shi. Sharon bisi. Kisa kudaga kwaso. Yaro bai sai yaro na ba.
Da wato Bahagon Lawali targaɗe kariya Ubangiji Allah ya kare fata Ubangiji Allah ya ƙawata amma kuma ta sha kai wani
Ga dambe nan dai, ga dambe nan dai, dambe ne wanda ake bugawa a gidan dambe ciyaman ɗan malikin Argungu a cikin garin Ogere.
da shi da wato mai ƙarfin taye targaɗe kariya Ubangiji Allah ya kare fata Ubangiji Allah ya ƙawata
Tsakanin shi Bahagon Lawali, Bahagon Lawali shine mai gajeren wando ruwan ɗoruwa, shine daga
idan ka ce kana da mugu ka wahala wato gane wato gane daga hannu da shi da wato mai ƙarfi
ɓangaren arewa Jamus. Sai shi mai ƙarfin taye, mai ƙarfin taye shine mai gajeren wando baki, shine daga
akwai aja Alhaji Audu wanda za a yi cikin wannan gida ya yarda na nesa kada ka yarda a baka labari dan da ba wani a sa gogo saboda kayan mu Ado mana wala uban na kai gaban ya faɗi saboda ya san ba shi za a yi ba wallahi ba hago tanda tanda tanda.
ɓangaren kudu. Gyara ibarai, ga dambe nan dai, ga dambe nan dai, ga dambe nan dai. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan dambe ciyaman ɗan malikin Argungu a cikin garin Ogere.
Ya ce ka ba shi. To, mai ƙarfi da ci ya saka. Mai ƙarfi na gudun santa nan da wani akai. Ka fi suna ko a mata ya kai. Abu na fitar su.
Mai ƙarfin taye shine mai dada a kansa, shi ne mai gajeren wando baki.
Ba mu rabu tabbata nan.
Tau a tsaya wuri guda a yi tambaye a sa gogo a bai wa gehen ga a bai wa gehen ga a sa gogo ga shekara ƙarfi taye la hawla fi shatin lahi wallahi ba hago lawali zai tashi ba hago lawali a kai haka ya aka yi wani tashi mana la hawla fi shatin lahi tilki ya riga hana kai
Ga dambe nan dai. Bahagon Lawali shine mai tarin gashi a kansa, shine Bahago, shine mai gajeren wando ruwan ɗoruwa, shine daga ɓangaren arewa Jamus. Ga dambe nan dai.
Duniya mai kyau.
wala uban nan kai a yi shi ƙari a ba maza matarsu a yi shi ƙari a ba maza matarsu wallahi yaro ko kakala fara sai kaje gashe ka.
Ana mutuwa nan, ana kawo mu ne. Ana mutuwa ko nan. Ka so ka ba shi aiki. To ko na ko Allah ya an
Har ba kyau mana yi fa fara ba da mutu ba.
Mai gari ba reni ba.
Gaskiya ana jira akwai wani dambe.
Wallahi wallahi ko na ana iya ta akwai yan magaba kawai saboda ka hannu sai tsami tau wani ya tashi mana.
Kuma gobe idan Allah ya sa Allah ya kai mu lahiya, ina ga mai gida na Abbas, na ga yana mai miniya da baki, ina ga zai sa damben kuɗi.
Ba wasa mai gari ba reni wa.
Haka wai ya aka yi ne haka ba hagon lawali kawa ba
Na ga ya lalawa duniya. To ina ga zai sa damben kuɗi.
Mai gari matsiya mai kyau.
tashi ne wai ba tashi ne ko hannun ba tashi wallahi Alhaji Audu wani jure yake da.
Matsiya mai kyau wuri ne.
To ai kenan kai ya kada cikin yan uwanka, in ba ka idan ba ka bari mana. Uwanka wallahi. Ba mai ƙarfi na da ko aka ya biyar cikin mutane.
Haka
Mai ƙarfin taye shine fari ƙarfafa da shi shine mai gajeren wando baki, shine Mai safa a kafansa shine Badame, shine mai dada a kansa, shine daga ɓangaren kudu.
Ka
Sai shi Bagon Lawali shine mai gajeren wando ruwan ɗoruwa, shine mai gemu kuma shine mai gashi a kansa, shine daga ɓangaren arewa Jamus. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan dambe Ciyaman Dan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Ga dambe nan dai, ga dambe nan dai, ga dambe nan dai, ga dambe nan dai.
Wallahi sai ka maka dole yanka da kali da hajji ana kallon ka. Wallahi daga wannan ina ganin sai sa wata fafa, daga wannan sai sa wata fafa. Wallahi da wannan ogera ga wannan yanzu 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 da wannan cirki. Wallahi ko ka faɗi ko ka shaka da gudu cikin musa ayi guda. Wallahi ta ko da Allah ya fito.
Bayan shi mai ƙarfin taye damben su na tsawon lokaci da shi da Bagon Lawalin Kibiya, ba wanda ya kai ma kowa naushi. An raba su, ana ganin damben kamar akwai tsoron tsoro a ciki. Inda
Ai su dan su dambe ne, idan wani ya gani wani bai gani ba ne. La hawla fi shatin lahi, wallahi sarki zai fada gaishe ka ba Allah sai ga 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 ne. La hawla fi shatin lahi ɗaya la sakido har ya Ubangiji Allah ka ta, amma kuma ta sha kai kura ne ko rabi ya ce gaishe ka ba Allah sai ga ga ne. Wallahi wallahi sarki ya riga fada gaishe ka ba la sakido ba ga sani dakade. La hawla fi shatin lahi gaishe ka da matasto dambe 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 ba faɗa mana ga mana ba ga sani ga dakade gaishe ka ɗaya la sakido sarki ya riga fada ko na ana iya kwanci.
To, ai, gaskiya kun sa wa da kuɗi da na muku alheri dan dangana ku yaba shawa.
Ku ba shi ruwa mana.
Uba uba, wallahi gaban da goya faɗi saboda ya san da ba shi za a yi ba, kawai a gyara a yi dambe.
To, ‘yan dambe masu ranar bacci, ko san gobe muna da kun ciwo bashi. Kun ciwo bashi na yi ta Lahadi Ibafo dambe safe. To, ba mu san gobe ko su ba ko sai ko ƙara muku. Ko shi kenan. Kasan muna zuwa dambe don sabbin safe da kuma sati. Aboki abu na wasan da ya ba. Saboda muna ibo wasu 'yan kallon kuma can muna ɗan samu na gishiri da magi. Kaga biyu. Eh.
Ƙungiya.
Kuma Alhaji Audu na gayyata Adam saboda mai gida ƙungiya.
Ƙungiya. Ƙungiya.
Ban ganka ba.
Ta na to kenan.
Dole.
Ta to kenan. Ɓangaren kudu a nan sai riƙe garba Allah sai riƙe da kai.
Mutum ya yi magana bai samu kuɗi ba, bai yi Sosai.
Gaskiya guda ta. Gaskiya guda ta. Kwana nawa ana yi kuma sai an fara kuma sai an dora.
Haka. To, ya ce kuɗin Allah masallaci ake kaiwa. Eh. Hakan na aka yi ta. Ai ƙwarma mana. La hawla fi shatin lahi. Hakan na aka ga mana. Eh. A ci gaban na haka na. Wallahi sai guda ba da jiki. Tsakanin ɗaya na suke da shi da bakon sarki haka ne. Wallahi na bai hana. Sarki ya hana. Ana cewa. Ana cewa. Wuta wani salama. La hawla fi shatin lahi. Ai ta ƙara wa wallahi ba ta su. Ga mana. Na san wani wuri ba ku zo ba. La hawla fi shatin lahi. Na ga jama'a suna hadi inna lillahi. Kudawa na hadi subhanallahi dalo. Suna hadi subhanallahi dalo. Jama'a na hadi la hawla fi shatin lahi. Lana salam wallahi wallahi sai an zama mujiya. Gaishe ga sarki. A tsere ƙafa wuri guda. Wala uba. Allah Ubangiji ba mai rabo sa'a. Allah Ubangiji ba mai rabo sa'a. A hannu mana.
Kai gana ne.
A hannu mana. A hannu mana. Gaishe ka da su kilo. Ya kai ne haka. La hawla fi sa'atin lahi. Gaishe ka ba ga sarki da kaje. A sake zuwa haka mana. A sake yin tsarin nan. Wala uban nan kai to yanzu ga mai wani cirki. Yanzu mai wani cirki. Cirki ya riga hada. Dan ba da lauya. Dan ba da lauya. Gaishe ka ba ga sarki da kaje. Gaishe ka da su kilo. Wala uban Wallahi ga gaba na, ga gaba na, ga gaba na.
Ina ƙarfin shagon soja.
Wallahi da mutanen gobe aka ce ma.
Za ku man damben 10,000 kai ne mai ƙarfin taya, ka san ni ba ƙarfi da
Tau, tau, ga wurin da kowa ana yin kwanci, kowa ana yin kwanci na ya la hawla fi shatillahi. Ba shi banna aiki, gaishe ka ba ga sani ga dakan ne. La hawla fi shatillahi. Gaishe ka mai kaza, gaishe ka mai kaza.
Ta ni ƙari ga yan kallo.
Ya ce ka sai dai bola. Ciniki ya riga ya fada. Wallahi kuma da babu wasu. Gane suna kallon ku tsakanin kudu ne da Jamus. Wani uba Jamus ba ta ƙasa ya ce ga haɗa ga nan kuma ga tashi hankali.